Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani.
Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku ba don rusa ta ba.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu abu wai komai zaka nema a garin nan sai ka sha wahala. Ruwan zafi kuma ruwan zafi wanda za a samu, kuma waya ma da za mu kira jami'an lafiya abin ya gagara. Yanzu Sani ya tafi neman network amma har yanzu bai dawo ba.
Shikenan mun rasa.
Kai la
Wa alaikum salam. Aminu, an fito? To alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a.
Za mu je gona ne mu yi ban ruwa saboda ka san rashin ban ruwan da wuri yakan sa shuka ta mutu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Dan shine za mu je.
To Allah ya ba da sa'a. Nadalla.
Yaya mi.
Aminu.
Na.
Yaya?
Yaya, dama ina so ka siyo min littafin biology da wanda nake da shi ya yage kuma ina da buƙatar wani.
Ok, to Allah ya bani iko.
Amin ya rabbi yaya. A da lafiya.
Yawa Aminu, da Allah a kokarta a saya mata littafin nan. Saboda sare nake in Allah da zan yi alfahari da Amina. So nake ta zama likita a garin nan. Madalla. Amina.
Na'am baba.
Gashi ina cin gyaɗa a gurin. Yanzu ki haƙuri, in na gama cin gyaɗar sai ki share.
To baba.
Koma.
Kuma kamar yadda na gaya muku, mun daɗe muna shirye-shiryen wato a kawo abubuwa na ci gaba a wannan gari naku.
Ai abin da muke fata kenan ranka ya daɗe, kuma in aka yi mana haka to za mu ji daɗi, za mu yi murna ranka ya daɗe.
To insha Allah wannan babu komai, kuma abu ɗaya ne zai canza komai da komai. Kuma wannan abin shine abin da dai muke ƙoƙarin yi insha Allah.
To ciyaman, kamar me kake nufi da wannan bayani naka?
Wato wannan babu komai ba ne ba insha Allah mai gari. Allah sa da za mu kawo muku abubuwa da za ku ji daɗin su matuƙa kamar kimiyya da kuma fasaha. Wanda insha Allah komai zai daidai yadda ake so. Insha Allah. Protocol, dan Allah ka sami injiniya, ku yi ƙoƙari ku je garin Tudun Rana ku yi mana survey na duk abubuwan da ya kamata, kama abin da ya shafi shi sola da kuma network, dan dai samu dai wani abu da ya kamata na fasaha. Ka san su ba wani abu suka dogara da shi ba face illa noma, to suna buƙatar ruwa. Eh, kai mana wannan aikin da Allah. Eh, insha Allah. Eh, yawa wannan babu komai. Mallima mai gari, babu komai insha Allah. Ka ce da direba da Allah ya zo ya mai da su gida. Insha Allah. To nagode, nagode sosai. Madalla mallima, to madalla, to madalla, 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 to madalla.
Assalamu alaikum. Sarkin noma, sarkin noma. A haba da Allah, ya gida, ya iyali? Ya fama? Kai, gona alhamdulillah. Ai kai ka san wani abu? Gaskiya fasahar zamanin nan ba ƙaramin duba mana ta ba fa. Sauƙi, kaga gashi gona ruwa ya wadata gashi. Tafiya fa ne na sa yaran nan su mun ban ruwa fa. In je nan gangare in dawo, kan in dawo kaga ban ruwan har sun yi shi sun gama. Aikin wajen mutum 20 a sakan ɗaya. Kai, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gaskiya fasahar zamani ta yi. To injin ban ruwan ma kana ga yanzu na sola ake amfani da shi, ba ruwansa da wuta ko fetur. Ƙwarai. To kaga ga dai gona komai ya yabanya, hankali kwance, ba wata damuwa. Kai, fasahar zamani ta yi. Ita za mu ci gaba da bi, za mu cimma gaci. Eh, in Allah ya yarda. To shikenan, ba damuwa, na gode, a gaida iyali, sai na zo. Sai na zo, madalla. Masha Allah.
A'a, yaya, ana nan ana ta mining ɗin.
Wallahi Talatu, ana nan ana ta yi. Kai, ai wanda suka kawo mana wannan network garin nan, Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ke ni fa ina tunanin in course ɗin nan nawa ya fashe, ina sa ran samun kuɗi kimanin miliyan 80. Ba fa kuɗin Najeriya ba, dala. Kin ga ai zan gyagije, ko kuma in ce za mu gyagije da ni da ke. Wannan wayar taki dole in canja miki ita.
Sai ma. An ce TikTok suna biya. Mu dai wannan abu alkhairi ya kawo mana.
Gaskiya ne wannan.
To ni na shiga gida.
Sai na shigo.
Amina mu, ana ta karatu ne?
Yaya, wallahi ina nan ina ta karatu. Ka san sauƙi ya zo mana yanzu a intanet. Duk abin da nake so na karatu sai dai kawai in shiga intanet in duba. Ba ni da wani tashin hankali ko kuma wani samun matsala da yagewan takarda na.
Ko na yage littafi ko? Gaskiya ne. To ai bayan ma intanet yanzu akwai fasahar da aka samu ta AI.
Haba.
Zai taimaka miki sosai wajen karatu. Kuma kin san wani abu? Ba fa yaran da baya ji.
Haba.
Ko da Hausa kika tambaye shi zai baki ansa.
To gaskiya yaya, ina godiya sosai.
Ba ni zaki gode ba, fasahar zamani zaki gode ba. Ni ma jibin Allah ya kai mu za mu fara karatu a sabuwar makarantar da na samu.
To, a ina kenan yaya?
A Malaysia.
Malaysia yaya? Kai da ko Kano baka taɓa zuwa ba?
Kuma abin mamaki, admission ɗin sun bani kyauta. Ai a nan zan yi karatu.
Ikon Allah. To masha Allah yaya, ina taya ka murna.
To alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya sa a fara a sa'a.
Masha Allah. Zan je sai na dawo.
To yaya, sai ka dawo.
To.
Bari in ci gaba da karatu.
Ci gaba da karatu.
Tun da ka kalla me kake jira?
Salamu alaikum. Ah, Talatu, to ina aikin gidan da aka bar miki?
Yanzu zan yi.
Ban gane yanzu zaki ba. Yanzu a ce ki zauna tun safe babu abin da kike yi da na dannan waya. Wannan wani irin rashin hankali ne? Yanzu ki zauna tun safe babu abin da kike yi da na dannan waya. To da wannan wayar ai gara ma da ba mu da network. Haba da Allah. Wannan wani irin aikin banza ne? Haba da Allah.
Ya aka yi?
Wayar ka za ka ba mu.
Wayata kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
A wanne dalilin zan ba ku wayata?
Saboda dole sai mun tafi da abu ɗaya, ko ita ko rayuwarka, wanne za ka ba mu?
A ni ba wanda zan iya ba.
Lakata ma ita yi. Miƙo ta mana. Aiki cikin. Bari mana.
Rai da Allah.
Allah ya isa. Shegu ɓarayi, ku da Allah.
Yara ba sa zuwa makaranta Saboda wuta ba su da aiki sai kallo. Kowa yana ganin abin kamar barazana, to amma ya aka shi abin ya zama masa alkhairi.
Wataƙila hala shi ne ya amfani da abin ta hanyar da ya dace, domin an ce ban ruwa ma ɗan shi da inji yake yi.
Ina ganin ranka daidai mu nemi ciyaman domin ya kawo mana wanda za su yi mana ƙarin bayani akan wannan abun.
Liman, gaskiya ne, haka ne, haka ne, haka ne maganarka.
Wato ita fasaha da kuke gani kamar wuta take. Idan ba a sarrafa ta yadda ya kamata ba, sai a ƙona rayuwa ƙurmus. Fasaha, in kuka lura za ku ga kamfanoni manya da matsakaita da ƙanana suna amfani da ita wajen ganin cewa sun sauƙaƙa aikinsu, sannan kuma sun sa aikin nan ya kasance ya yiwu da sauri. A wani ɓangaren kuma za ka iya freelancing, ma'ana kana zaune a duk inda kake ka riƙa aiki da kamar na'urori na kimiyya da fasaha wajen yin aikinka ba tare da sai ka tashi ka je ofis ba, ko a gida kake zaune. Sannan akwai telemedicine, wato kana zaune daga duk inda kake likita zai iya ganin ka, ya san menene yake damun ka, ya iya ma gaya maka magungunan da zaka siya. Sannan ita fasaha tana taimakawa ɗalibai. Ita fasaha fa da kuke gani ba wai iya abin da ya shafi wato injina ko kayayyakin aiki ba ne, a'a, rayuwar gaba ɗaya ta ƙunsa. In kai amfani da fasaha yadda ya kamata, to ina tabbatar maka da cewa za ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke sahun gaba da suka wato sharɓi roman amfanin ita kimiyya da fasaha. Daga ƙarshe abin da nake so ku gane shine idan mutum ya ji, ya sanar da sauran 'yan uwansa wanda ba sa nan, ya kamata su ma a ce suna sane da wannan. Na gode. Sannan ɗaya daga cikinku zai iya baku labarin wannan amfanin kimiyya da fasaha.
Assalamu alaikum. A na farko, sanadiyar kimiyya na samu gurbi a wata babban makaranta da ke ƙasar waje. Mutanen gidanmu in larura ta samu suna ganin likita ne ta hanyar kimiyya cikin sauƙi a gida. Sannan ƙanwata Amina ta samu aji wanda yake darasin Turanci da kuma kimiyya, duka a cikin hanyar fasaha da kimiyya ta zamani. Sannan yanzu ina shirye-shiryen fara yin kasuwanci na na abin da nake nomawa ta hanyar kimiyya, yanda zan sai da shi kuma ga duk duniya ta gani.
Masha Allah.